Allah sallallahu alaihi wasallam iya mana bayani cewa idan mumini ya rasu, daga cikin ayyuka na alkhairi da suke saduwa gare shi, yana kwance a kabari amma ana rubuta masa ayyukan alkhairi na lada. Ya kira mana ayyuka kaman guda shida zuwa guda bakwai. Na farko ya ce waladan salihan taraka, ɗa na ƙwarai da muka haifa muka bashi a bayan ƙasa. Idan uba ya haifi ɗa ya zama na ƙwarai, idan ya yi sallah baban iya da lada, in ya yi azumi baban iya da lada, in ya yi sadaka ubansa iya da lada. Dukkan aikin alkhairi da 'ya'ya ke yi, sun iyayen na raye ko sun koma ga Allah, ladan iya saduwa zuwa ga iyaye, automatically yana zuwa gare su. Na biyu, fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi ya ce masjidan, inna mimma yalhaqul mu'min min amali wasati ba'da mauti ilman allama wa nashara aw waladan salihan taraka. Wato sai kuma ilimi da mutum ya karanta ko ya karantar. Duk wanda zai rubuta littattafai na ilimi ko ya gabatar da muhadarat, wa'azuzzuka a cassette ko a CDs ko online, ko ya koma zuwa ga Allah, ladansa na gudana. Dukkan abu na ilimi. In addition to that, wanda ya sai takardu na addini ya bayar ana karantawa, ba iliminsa ba ne, amma addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nusar da aikin alkhairi kamar wanda ya aikata ne, shi ma iya samun ladan da aka yi na aiki da wannan. In yau na sayi Riyadu Salihin na ajiye a masallacin nan, ko an ce za a saka ta'alim ɗin Bulugul Maram, sai na sayi guda 100 na ajiye, to duk ran da aka karanta ina da lada, ko ina raye ko na koma zuwa ga Allah. Shi yasa idan mutum bai da ilimin da zai karantar, to ya juri kuma sayan takaddun da ake karantarwa yana ba da su fi sabilillahi, don za a yi tarayya da shi wajen shi ma ya isar da ilimi zuwa ga wanda bai da shi. Sannan na uku, fiyayyen halitta ya ce au mushafan warrafa, ko kuma ƙur'ani, copies na ƙur'ani. Sayan ƙur'anai ko a fanshi ƙur'anai, fansan ƙur'anai, a riƙa donating ɗinsa fi sabilillah ga makarantu zuwa ga masallatai, iya daga cikin sadakatun jariya, sadaka mai gudana da komun koma zuwa ga Allah ladan baya yankewa. Shine au mushafan warratha. Sai na huɗu ya ce au masjidan bana, ko masallacin da mutum ya gina, shi ma iya cikin sadakatun jariya. Sadakatun jariya, yadda na faɗa, shine ayyuka na alkhairi da ladan ba lokaci da ake bayarwa ba, ladan yana ci gaba da wanzuwa matuƙar wannan aikin alherin bai gushe ba. Sai na biyar ya ce au baitan libni sabil bana, ko gida da mutum ya gida a matsayin sadakatun jariya. Shine ake cewa kaman wakafi ko a ce endowment. Endowment shine sadakatun jariya. Duk abin da kai a matsayin endowment sadakatun jariya ne. To sai fiye Allah ya ce ko gida da mutum ya gina, ɗaki biyu ne ko uku ko huɗu ko biyar, mutum ya yi wakafin gida a garinsu ne ko ƙauyensu, ko ya ce marayu kaza su zauna a ciki, ko family kaza da ba su da ƙarfi su zauna a ciki fi sabilillahi, ko a ajiye gidan saboda saukan baƙi da suka zo, ko kuma saukan masu karantar da addini, ko kuma saukan wasu marayu, ya zama dai gida ne wakafi, yana cikin sadakatun jariya. Sai na shida, fiyayyen halitta ke cewa au naharan ajira, ko kuma idon ruwa da mutum ya samar, kamar tona rijiya ko yin famfo ko kuma samar da borehole. Dukkan wani idon ruwa da mutum ya samar, a ce ga ruwa an ba da shi fi sabilillahi, to shi ma sadakatun jariya ne. Na bakwai ya ce ko kuma wata sadaka da mutum ya yi a cikin dukiyarsa, ya ce na ba da 5% ko 10% na abin da na mallaka ga foundation kaza na yi, na miƙa zuwa gare su su sarrafa fi sabilillahi don magance matsalan al'umma yadda sahabbai suke yi. To wannan shi ma yana cikin sadakatun jariya. Fiyayyen halitta ya ce waɗannan ayyuka na alkhairi idan mutum ya yi su, misalai ya bayar, gina makaranta ya shiga cikin sadakatun jariya wanda babu kokonto a kai. So akwai ayyuka na alkhairi da dama. A nan ya kira misalai ne guda bakwai manya-manya a matsayin sadakatun jariya. Ya ce idan mutum ya yi su, to a cikin rayuwarsa da bayan rayuwarsa wannan lada zai ta wanzuwa zuwa gare shi da ikon Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya riƙa wanzar da wannan lada zuwa gare mu da iyayenmu na ayyuka na alkhairi da muka yi.